Ya Rasulallah, ka ya gaji, ga shauƙi ya cika zuciya, in je a Madina in gaida kai, a cikin rauda in zagaya, don na tsira ga dukkan firgici, a siraɗi ba na shan wuya, baya kai ko wasu baya kai, ran kiyama sai ya sha wuya. Ya Rasulu, ka zamka ta garan, ya Muhammadu, kai mini agaji. Ƙofar ka na zo na kwankwasa, mai bara ya zo shi a firgice. Kama nuna ya musu dafa, son ganin ka ya sa na firgice. Hadimin Zara ubaran Ali, mai mika wuya duka lokaci. Sani inuwa ya Almujtaba, kar ka bar ni ga rana sayyadi. Kai ne limamin anbiya, har mala'iku sun sallama. Ba don ka ba da ba a yo su ba, tun a farko ma sun sallama. Kai ka fara ibada tun azal, halarar Allah ka karrama. Ka zamo rahama gun talikai, don ka Allah kai mana sayyadi. Ya Rasulallah Alhashimi, duk halitta kai ne shugaba. Ya Rasulu, ka zanga ta garan, ya Muhammadu, kai mini agaji. Jibril bai kai ka ga Rabbu ba, a mukami kai ne jagaba. Tun a farko kai ne shugaba, har a ƙarshe kai ne shugaba. Duka fadar Allah ta kace, kai ne a ƙofa shugaba, madogara mai dogon zamani, gaisuwa na kai ya sayyadi, mai liwa'ul hamdi wuce gaba, ɗan Amina kogin arziki, kullubin rahama ka sha yabo, kai ne gatan duka taliki, maɓuɓɓugar haske sirikin Ali, jakadan jalla maɗaukaki, mai kausara tabkin arziki, karani ka soya sayyadi, masu bege tuntun sun rigan bisa.
Shehu Royal, salamu alaikum. Barka da zuwa, Shehu Royal. Shehu Royal, ya labarin sauti?
Masu bege tuntun sun rigan bisa kowane harshe sun faɗa, tun a farko Allah ya yabai, a ɗabi'u bai da kama da ɗai, murmushi yaka kyauta shugaba, kuma baya ƙwauro na faɗa, ba ni barban naka na.
Shehu Royal, barka da zuwa.
Don in wuce tsara.
Labarin sauti. Idris Sale, barka da warhaka. Ya mutanen Dingas? Ok, Shehu Royal, na gode.
Mai da ni tauraron zamani ka cike.
Hayatu Muhammad Abubakar, barka da zuwa.
Ya musu dafa lamuninka ya zama ni lazimi. Haka na wace sharrin zamani, ba ni duka kulawa sayyadi. Begen manzo daɗi garai har da tsuntsaye.
Ok, na gode, Bala Hayatu.
Rasulu, ka zanga ta garan, ya Muhammadu, kai mini agaji. Begen manzo daɗi garai har da tsuntsaye ba a bar su ba, har da kifaye ba a bar su ba, don salati suke yi wa shugaba. Allahu da kai na saya faɗa, ni salati nake yi ma shugaba, mala'iku ba su yarda a bar su ba, sun kai cafa.
Abdulmumini Abdulkadir, barka da warhaka. Na'am, Sadiq Jibo, ina godiya sosai, barka da isowa.
Malaɓagun dukkan talikai, ta bikinka muke nema mu sha. Wayayya bara baka bashi ba, madadinka da shi muka ci mu sha, kuma wa aka ba ba don ka ba, saboda kai muka samu sayyadi. Kar a bani idan ba dan shi ba, duk abin da garan dan da ne. Ya Rasulu, ka zanga ta garan, ya Muhammadu, kai mini agaji. Kar a bani idan ba dan shi ba, duk abin da garan dan ɗaha ne. Baiwa ya kai ba waiwaye, kuma gori bai taɓa yinsa ba. Lulluɓe ni da kyauta shugaba, ɗan fanni yana halarar ka ne, na kare ɗoranin zuciya don isar ka ga Allah sayyadi. Rijiyar Zamzam ta gidansu ce, Lura ta ishe dukkan talikai. Wagga baiwa sai ɗan arziki, ɗan Aminatu ban guzuri na kai. Hanyar birnin nisa garat.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 9, miladiya 2024, muka haɗe da ku a majalisi na 45, ina nufin filinmu na tambaya da ansa. Ya ‘yan uwana masu mutunci, ina ma kaina barka, ina muku barka da Allah subhanahu wata'ala ya gwada muna wannan dare, kuma a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Rabi'ul Awwal, wata na farkon shekara, watan haifuwar fiyayyen halitta, kuma watan hijiran fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin in shige gaba, zan nemi uzuri akan program ɗinmu na bayani akan yadda Umar bin Al-Khattab ya canza hijira. Matsalolin internet ya hana mu mu yi wannan program ɗin, amma rubbama cikin wannan sati da inayan Allah za mu yi shi insha Allah. Kamar yadda aka sani, shi wannan majalisi na tambaya da ansa buɗaɗɗen majalisi ne wanda ba mu haddade shi ba da maudu'i wanda za a ce ko aƙida ko fiƙihu ko siyasa da abin da ya kama da wannan. Buɗaɗɗe ne. Sannan koyaushe kafin in faɗa wannan maudu'i ɗin, bana gajiya ina tunatar da kaina da ‘yan uwana masu saurare koyarwar Imamu Ali ɗan Abi Talib da ladabtarwar Amirul Muminin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam a wannan fage na tambaya da ansa. Da Imamu Ali alaihi salam yake cewa ga wanda zai tambaye sa, sai ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya domin ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Imamu Ali alaihi salam yake cewa domin jahilin da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami. Malamin da yake tambaya don ta'annuti lalle ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni ya kare ku da siffantuwa da siffofin jahilai a filin tambaya da ansa. Mafahum ɗin magana ɗin Amirul Muminin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam shine, jahili yana iya kama da malami daga nau'in tambayan da ya yi a filin tambaya da ansa. Haka wanda yake malami ne yana iya kama da jahili daga irin nau'in da tambayan da ya yi a filin tambaya da ansa. Da haka nake fata, nake roƙo ga Allah ya kare ni ya kare ku da kada mu yi zamiya, mu siffantu da siffofin jahilai a irin wannan fili mai haɗari. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi ke cewa yana daga alaman jahili amsa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi. Haka alama ne na jahili bijire ma ansa kamin ya san menene ake tambayansa. Duk wayannan irshadati din mun same su daga a'imman shari'a saboda haɗarin da ke ga wannan majalisi na tambaya da ansa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi ya ce wa wani almajirinsa Mufaddal ɗan Yazidu, ya ce masa, na hane ka daga wasu halaye ƙwara biyu, ya ce wayannan halayen a cikinsu ne halakar mazaje suke.
Ya ce, na hane ka kar ka bauta ma Allah da addinin da yake na ɓarna, addinin ɓata, ka bauta ma Allah da shi. Sannan na hane ka da yi wa mutane fatawa da abin da baka sani ba. Ni mai neman sani ne, ba masani ba ne, ba kuma ina ji na isa ba ne na zo na zauna. A'a, lalura ta koro mu zuwa ga wannan. Muna da bayanai da mawaƙif da yawa waɗanda akwai masu sauraren mu. Tana iya yiwuwa suna da tambaya da suke so su yi, wannan ya sa muka yo kusa da su. Koko akwai wasu daga marayun iyalan gidan annabta waɗanda suke da wata shubaha da suke so a amsa musu wannan shubahan ko a warware musu ita. Don haka muka zo a gaban kyamara muka zauna, mu ji in wannan tambayan ko wannan shubahan mun iya ansa ta, falillahi alhamdu. Idan ba mu iya ba, sani ya tabbata ga Allah. Saboda haka ba na ce ne ba wayannan hili ne na kar a bari ta kwana, duk abin da ya zo a yanzu zan iya ansawa. A'a, tsammani nake yi za a iya tambaya ta abin da na sani. Idan an tambaye ni abin da tsayu a kansa, za ni ba da ansa yadda na saba. Haka idan aka tambaye ni abin da ban sani ba, zan ce muku ban sani ba. Saboda haka, ‘yan uwana masu mutunci, maudu'in kamar da muke faɗa buɗaɗɗe ne. Kana iya tambaya akan duk abin da ke da sila da addini, aƙida ne, in fiƙihu ne, siyasa ne, da duk wani majalat na addinin musulunci. Ko ko kana so ka yi mana naƙadin wani mawƙifi namu, ko ka yi mana tambaya ko neman ƙarin bayani ga wani mawƙifi ɗinmu, ko kana so ka buɗe muhawara da mu, duka ƙofa yana buɗe. Don haka muka zo kusa da ku, ya ‘yan uwana. Amma kullum ina yin tuni, kai da kai kira baƙona ne, lazim ne, dole ne a kaina in girmama ka, in mutunta ka. Kai ma nauyi ne a kanka da ka kira, ka girmama ni, ka mutunta ni, ko mun saɓa wa aƙida, ko mun saɓa aƙida da masaba, ko da ina da saɓani da kai a wani siyasa ko a wani mauƙif. Don me? Mu yi abin da zai amfani al'umma a irin wannan dare, ya amfane ni, ya amfane ka, ya amfani masu sauraren mu. Amma idan ka saki layi, to ni ma wasu lokuta nikan saki layi. Don haka idan wani abu na rashin ladabi na kira, na matsayinka na mai kira ya faru, na sakin layi, to idan na maida ma martani, wannan ba laifina ba ne. Amma na lizima ma kaina zan ci gaba da mutunta duk wanda ya kira ni, naƙadi zai mini, ko tambaya zai mini, ko kuma muhawara ya buɗe da ni. Duk wayannan na ɗauka ma kaina alƙawarin zan girmama su, matuƙan sun girmama ni. Amma ƙa'ida ta ce, la ahtarimu man la yahtarimuni. Ba na girmama wanda baya girmama ni, kuma wanda ya sauka layi ya mani abun da bai dace ba dan ni rafidi ne, ko kuma wani saɓanin da muke da shi tsakanina da shi, yake da shi tsakanina da ni, to kar ka tsammani cewa wai ina iya ɗaga ma ƙafa. A'a, duk abin da ya biyo baya wannan kuma ba laifina ba ne. Saboda haka ƴan uwana, kada mu riƙe ku ƙwarai, dama aikin iya abin da muke kenan a ranan. Saboda haka layi yana buɗe a yanzun nan, masu kira suna iya kira. Sannan wanda ya kira ji ba a ɗauka ba, ba an ƙi ɗauka ba ne. Layi ɗaya muke da shi, kuma muna karɓan kira ne na manhajan WhatsApp, inda za ka kira mu kai tsaye ba za ka samu ba. Sannan idan wani ya riga ka ya kira, to duk yadda kiran ka yake ƙara, babu daman ɗaukansa dan dama wani ya tare layin. To haka ne abin yake tafiya, don haka tana iya yiwuwa ana wani layin wani ya wuce. Muna ansa jin tambayansa ko muna ansa mai tambayansa. To idan ya zama cewa ka yi kira daidai wannan lokaci, ba lallai ne mu iya ɗauka ba. To kar ka ce ba a ɗauka ba. A baka dace ne ba kiranka ya shiga aka ɗauka. Saboda haka da inayan Allah, za mu ci gaba da wasala wannan program. Sannan ba ma karɓan kira na bidiyo, ana karɓan kira ne na sauti. Saboda haka wanda yake so ya kira, ya yi yayin kira ne na sautiya, ba kira na bidiyo ba. Wayannan duka suna daga ƙa'idojin da kullum muke gai a duk lokacin da muka zauna irin wannan fage ɗin, in Allah ya so. To saboda haka ƙofa yana buɗe ga waɗanda za su yi tambayoyinsu kamar yadda aka saba, insha Allah.
Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare, ya gida?
Barka ka dai, Sheikhun Alfadili, wa ke magana?
Kana magana da Muhammad daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammadu, Kano, Najeriya.
Na'am, eh.
To, barka da zuwa, Malam Muhammadu. Kwana biyu.
Yeah. To wallahi alhamdulillah, Sheikh.
Tayyib, insha Allah.
Na ce to kwana biyu an fara majalisi ko muna karuwa da shi sosai sosai da sosai, to kuma sai gashi na ji ka ba da uzuri yanzu nan ma kafin in magana a kai.
Wallahi haka ne, muna samun matsalar internet. Kaga ran Alhamis ɗin nan ai mun yi tafsir, amma ba mu iya yi ne kai tsaye ba dan babu service. Assalamu alaikum.
Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Na ce wannan Alhamis ai an yi tafsir, amma saboda babu internet baya da kyau, ba mu iya yi ne live ba.
Na'am, okay, tafsir na wannan satin?
An yi, amma dai saboda babu internet, to shine abubuwan suka kawo mana alƙaloli da yawa. Amma in Allah da cikin satin nan shi wannan karatun za mu yi ƙoƙari mu yi shi. Don da karatun yana da yawa, rarraba shi nake so in yi, wata rana kuma sai mu ɗauko wata gaba mu yi. Yawwa. Akwai tambaya ne? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, Malam Mamur, akwai tambaya ne?
Na'am, eh, ina da tambaya ne guda biyu, malam.
To, Allah ya sa na sani, na'am.
Wato tambaya na farko shine mutum ne kamar yana da hali hakan nan, to sai ya ɗauki nauyin marayu kamar mutum 10. Ƙananan marayu.
Na gane.
Sai ya ɗaura wa kanshi cewa shi zai rene su, ci da sha da sutura, duk abin da zai
Duk rayuwansu dai, duk abin da shahi rayuwansu.
Yawwa, eh, amma ya riga da ya rasa cewa in sun kai shekara 25, to sana'ar da yake akai zai yi musu freedom ya sallame su.
Na gane.
Kowa ya je ya riƙe kanshi. Yawwa. To kafin a kai wannan lokacin kuma sai Allah ya jarabce shi da kuɗin da ke gare shi da sana'ar da yake ta ɗan fara ja baya.
Subhanallah, na'am.
To sai shi ne sai ya ɗauki kamar abin da yake ya mallaka na zakka da zai cire a duk shekara, abin da ya samu in ya kai nisabi na zakka, sai ya ce zai rinka mayarwa zuwa kan tallafin wa'annan marayun. To shin haka halaccin yin wannan abin ya kamata, domin kaga shi ya riga da ɗauki nauyin wa'ancan, zai iya yin haka ɗin koko dai?
To yanzu ina fahimta Sheikh yana magana ne a bisa mahangan Ahlus Sunna, dan maganan zakan kuɗi ya shigo. To in hakan ne, ga yadda muka ga Ahlus Sunna su suna hidda zakkar, babu dalilin da zai hana ya ba wa'annan marayu ita wannan zakka ɗin a bisa ga manhaji na Ahlus Sunna. Amma idan shi Aha.
Afuwan da Kana ina ganin ko sai dai kila za mu yi zama da kai daga bisani in kira ka a koda ko kuma ka ɗan taimaka mana, ka ɗan yi mana ƙarin bayani akan abubuwan da ke da zakka ma waɗanda suke, domin kaga ko ranar da muke maganar zakka da kai ranar, kaga akwai abubuwan da ni na kawo su amma ashe ba su da zakka a manhaji na Ahlul Baiti.
Eh, to kuɗi ba su da zakka.
Wannan shi ma karatu ne.
Kuɗi ba su da zakka a manhaj, a mazhaba Ahlul Baiti. Amma shi wannan humusin da zai hidda, da in muna ɗauko aka wannan ne, to sai a ce zai hidda humusi. To in ya hidda humusi, damansa ne ya tuntuɓi marja'iyyansa cewa ina da humusi, ina wuri kaza, ina da humusi kaza ne, amma ina ɗauke da takalifin marayu kaza waɗanda na ɗauka cewa zan musu kaza da kaza a rayuwarsu, yanzu ga yanayin da ake. To insha Allah su suna iya yi maka izinin sarrafa wannan humusin ta ɓangaren su, amma ba kai karan kanka ba ka sarrafa shi. Su ku ahli sunna, in ka lura, mota ce yanzu wadda ba ta da burki, katsin burki da ita, ba su da madogara, kowa wanda ga dama yake yi. Kana fahimta na?
Fahimta wannan. Wallahi na fahimta sosai, malam.
Ka gane?
To yawa, sai ta na gane. Na gane.
Na'am.
Wato sai tambaya na biyu.
Na biyu, na'am.
Akan abu ya shafi kamar wayanda ke akwai yan rap.
Shin me kaman su kuma menene abin da suke kira a kai, kuma menene a mawkifin da suka ɗauka? Kaman ka ga mu a nan muna da IMF da sauran ire-iren su. Sai tambaya na, dan dama tambaya guda biyu ne gaskiya, to amma tambaya na uku gaskiya ya shigo a sanda kake ba amsar tambaya na farko. Da Allah, abubuwan da suke da zakka, a waɗanda suke da zakka, da Allah malam ɗan taimaka mana ko kaɗan ne daga ciki domin mu karu a
Ina jin ka. Malam Muhammadu, kana ji na? Salamu alaikum. Kana ji na?
Wa alaikum salam, yawwa.
Kana ji na?
Malam.
Na'am. To, akwai tambayan da kake yi, akwai tambayoyin da ba cika shiga irin waɗannan ababuwa ba. Hasil ni na fi damuwa da sha'anin abin da yake gabana, amma tunda kana neman ƙarin bayani ne, zan iya ce maka irin mu'assasar RAP mu'assasa ce daga cikin mu'assasoshin da ke da kwai a shi'a na 'yan shi'a a Najeriya. Akwai irin misali Haidar Santa da dai suna nan da yawan gaske a Najeriya. Amma dukkaninsu intima'insu guda ne, hatta da su 'yan harka islamiyya da 'yan RAF, duk intima'insu abu guda ne. Illa a nan cikin Najeriya suke da saɓani na fahimtar ya za a tafiyan da da'awa a Najeriya. Ina fata Malam ya fahimce ni. Kana tare da ni, Malam Muhammadu?
Assalamu alaikum. Ina samun matsalar network ne wallahi.
Okay. To, daga baya ka saurara. Saboda haka ba wai wasu jama'a ne ba daban waɗanda za a ce wata nau'in shi'anci suke yi. A'a.
Assalamu alaikum.
Bari mu ci gaba da bayani. Ba wai asali wasu mutane ne ba da suke da wani nau'in shi'anci na daban, misali a ce shi'a wata firka ce daban ta shi'a, ba haka ne ba. Ma'asasoshi ne a cikin Najeriya na 'yan shi'a imamiyya. Na'am, dan saɓani suke da shi, duka mashayarsu guda ne, ma'ana dukkan su zaka iske marja'iyyar su ɗaya. Amma a nan cikin gidan ne suke da saɓani na ya ya kamata a yi da'awa a Najeriya. Ina fata ka fahimce ni. Irin yadda nafsu shay'i ni ma nake da saɓani da su ta ƙaƙa ne ya kamata a yi da'awa. Wannan shine.
Na fahimta.
To, insha Allah.
Okay.
Daula gode sosai.
Shikenan, ya kyau, na gode.
Insha Allah. Fi amanillah. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Akan
Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin ka. Alhamdulillah. Wa ke magana? Wa ke magana? Ga alama layinka ya tsinke. Ta, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Malam Abdulkadir ne daga Kaduna.
Abdulkadir Kaduna. Me tambaya?
Tambayan nan da zan yi gaskiya sai na ba wa mutane ko da yawa haƙuri a kanta. Yawa, tambaya ne game da mutane wanda ba musulmi ba. Kamar yanzu a waɗansu littattafai muna karantawa, in mutum kamar yi alwala, ya taɓa su, ya taɓa su, alwalar shi ta karye. Ko ƴaƴan, alwalar shi ta karye. So kaga da yake muna zamantakewa da su, kamar wajen ka ɗauki wata ta maka aiki ko wani ya maka aiki, yaya wajen dafa abinci da sauransu. Kaga dai ba abin da ya littafin ya nuna cewa akan cewa sun najasa ne. So shi nake son
Malam, Baka gane karatun ba, malam.
game da wannan. To masha Allah, alhamdulillah, yau.
An ce kahiri najasa ne da dukkanin ajza ɗinsa da ruɗuba ɗinsa, duk wani abu nashi wanda yake da ruɗuba, kafiri najasa ne.
Eh, me uba?
Abun da yake kaman gumi ne da yawunsa da majinarsa.
Yawa.
Ka gane?
To, amma wannan kafirin ba ana nufin Krista da Bayahudi da Bamajuse ba.
Eh, na'am.
Su ahlul kitabi ne.
Eh, na'am.
Ba su cikin yankin waɗanda su najasa ne. Kuma ko kahiri irin wanda bai da addini, ko wanda addininsa ba addinin Yahudanci ba ne, ba Kiristanci ba, ba Majusanci ba, shi ma ana nufin in yana da ɗanyi a jikinsa, wani damshi a jikinsa, sai wannan damshin ya taɓa ka, to shi ne ake so ka wanke, ba alwala ya warware ba, ka kiyaye.
Na'am, to okay, good.
Domin najasa ta taɓe ka ba shi bai cikin nawaqidul wudu. Misali, kayi alwala, in bawali ya watsu a jikinka, bai warware wannan alwala ba, wanke bawalin za ka yi dan kai sallah.
Haka ne sosai.
Ka gane?
Na'am.
To sai me?
Ah, shikenan, to alhamdulillah.
To ina godiya sosai malam, na gode sosai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ka dai, wa ke magana?
Ana kana magana da Salisu Bello daga nan Kano, Najeriya.
Malam Saminu Bello, Kano.
Salisu, Salisu.
A Salisu Bello, na'am, ya haƙuri, Salisu, na'am.
Malam, ina da wani tambaya ne da nake ganin kamar abin da kamar Ahlus Sunna ke yi. Suna faɗa mana misali da cewa ni akwai wani karatu na da taɓa saurara a wani muƙabala da kuka yi da a wannan shafin Sarki Zaki. Da inda an da na ga a gari wannan malami yana da wannan abin a rubuce ko shi kaɗai ne ko shi wannan matsalar. Da na ga cewa akwai lokacin da yake tsoron a wani zama na ku da yake kan Aisha. Da ya kauce da wata matsala da yake faɗin cewa shi ana rage mu sahabbai. Ta kawo mai cewa akwai kamar bai kamata ma misali hankali ya ɗauka ba a ce wanda ke itikadin cewa iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Yana da wannan aƙidar kuma ya kalli wani ya ce yana rage sahabbai. Yana da tambaya a ɓangaren suna akwai wani abu da shi wannan malami da kuka tattauna da shi, akwai wani abu da malaman su da shi a rubuce sun yarda da wannan abin da suna ko ya kauce wannan matsalar ne don wata biyan buƙatarsa.
Shi daga cikin babban nasarar da aka yi shine wannan tattaunawa da muka yi da shi Musan Kaduna. Daga wannan lokaci ta zamo masa izna, kuma daga wannan ranar ya sauka daga aƙidarsa ta salafiyanci ta cewa iyayen Annabi ‘yan wuta ne. Ai kana ji ana ta fama da shi. To kuma daga wannan ranar ne ya ankara da cewa an yi ina amfanin baɗi barai, kana kare sahabban manzan Allah, kana faɗa da an zagi Aisha, alhali kuma kana itikadi da mahaifiyar manzan Allah ya wuta ce. Ai daga tambayar da na yi masa, na ce masa a garinsu da uwa da uwar mutum da matar shi wa yafi? Ta ƙaƙa ne za ka ce wa wannan Allah ya zaɓa mai mata ta gari amma bai zaɓa mai uwa ta gari ba? A garinsu nake cewa da aboki da uba wa yafi? Kun ce Allah ya zaɓa ma Annabi sahabbai na gargaru, ya bai zaɓa mai uba na gari ba? Ai daga ne dawo cikin hayyacinsa. Akwai wani tambaya ne?
Sai kuma kamar wani abu misali da suke yi. Akwai tattaunawa wanda aka yi a kan, bana mantawa, ina ga akan Muawiya ne. Wanda ni na kira na mutane cewa na yi tunanin kamar da nan ana yin gangami a kan extension cewa kamar kana fafaɗo abubuwan ne wanda kake karantowa a littattafansu. Na yi tunanin za a samu wani misali kamar yanzu kare. Kamar suna gwadawa da ɗan kwamitin suna gwada cewa kamar malam kawai ya zubo abin ne, ba haka abin fassara yake kamar a gurin Ahlus Sunna ba. Yadda Muawiya a hakikan abin da ka karanta a wannan.
Ya gwada mana cewa a wurin Muawiya ya zagi Imam Ali. Kuma akwai ruwaya a gurin su wanda kuke karanta mana cewa da su alzai ke karanta kuma ɗin suke karanta cewa duk wanda ya zagi Imam Ali ya zagi Ali. In a iya abin da na fahimta wannan matsala, idan dai har ya tabbata, to kenan cewa Imamu Ali, ai Muawiya ya zagi Imamu Ali, to kenan tunda su wasu da ruwaya ko inda ta ce, to kenan cewa shi ma ya zagi Annabi Rahman a wuri.
To malam, wannan azajjiyan zance ne. Su da ma salafiya da ahli sunna ba sa karɓa ko ba sa lizimtuwa da dalilan da suke a cikin littafansu kullum. Shi sa muke ta fama musu ilzami da su suna bullatsewa. Maganan cewa kwazzagi Imamu Ali ya zagi annabin rahama ne, wanda ya zagi annabin rahama ya zagi Allah ne, sananne ne a gunsu. Amma in suka yarda cewa Muawiya ya zagi Imamu Ali alaihi salam, ai magana ya ƙare. Su ko dole sai sun adilantar da shi. Wani magana ne wannan wanda yake tabbatacce, kuma mun zo da dalilai. Kuma duk sanda muka yi magana wani ya ce ba haka ba ne, mu ne ban fahimta ba, muna shirye ya faɗa muna ya maganan yake, sai ya kira mu ya gaya muna. Na gode sosai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An gama da wani yawi.
Alhamdulillah. Wa ke magana?
Ibrahim ne da Katsina.
Malam Ibrahim Katsina ko?
Malam Ibrahim.
To, akwai tambaya ne?
Ina tambayoyi guda uku a daga fata mana.
To, Allah ya sana sai ina jin ka.
Tambaya na farko shine alga shi Kidir yana nan ko sai kayan ya bayyana ko dai shi Allah ya karɓi kayansa? Na biyu, menene daidai aikata wurdi irin kamar su yawo dudu ya ƙahara, mutum ya samu lokaci ya riƙa yi gidansa ko kuskurensa? An gafata mana. Sai batariya na uku shine batariyawa. Kamar mutumin da tsinci kanshi yana da kuma jinyar ba Ahlul Baiti. Sai kuma shi yana Ahlus sunna, har Allah ya sai ya gano harkar shi an ci, to da ya zo kuma sai ya makale a kogon yan siyasar duniya, shi bai iya shi jiya gaba ɗaya cikin gida ba, cikin gida ba. Kuma Allah ya gani inda ya ga hanyar cikakkiya zai karɓa, sai bai gani ba. To ya hukuncin sai ke kamar shi a tafiyar da rayuwarsa, saboda mun samu wasu matsaloli a yanzu haka, wasu masu jin karatukan ka, har ni nan kaina wata ran ina jin karatun ka, wani yake ce mu ya ji ni kuma dan shi a ya cikakke, yake ce mu ba laifi ba ne kai, astaghfirullah, ba laifi na ba ne.
Ba mi ba ne?
To amma wai ba laifi ba ne kai. Gaskiya ne mai uzuri ban ce mai komai wani bashi, saboda shi din ba mai ilimi ba ne. Yawwa.
To. Shine zancen ƙarshen maganganunka?
Shine.
To, magana akan Khidr alaihi salamu akwai saɓani zazzafa wanda wayansu malamai sun tabbatar da yana raye. Daga cikin masu itikadi akan yana raye akwai maluman Shi'a, amma wani ɓangare ɗaya akwai wasu maluma da ke cewa bai raye. Wannan karatu ne mai faɗin gaske wanda yana da buƙatan lokaci isasshe domin kawo dalilan kowanne kamin mu yi tarjihi ɗin ra'ayi ɗin. Amma in kana son ra'ayi ne a mazhabance, shine su Shi'a suna itikadin yana raye. Amma dalilan Shi'a da dalilan waɗanda suka kore kuma, to wannan yana buƙatan karatu ne musamman. Rubbama in fursa ya samu in aje shi gefe in yi karatu akan wannan mas'ala ɗin. Magana akan auradu irin ya wadudu, ya ƙaharu, ya dayyan da ire-iren su, galiban ashabul riyadat su suke hiddo irin waɗannan auradu ɗin, waɗanda suke irin bugu na aufaq na hisabi, suke zuwa su hidda wasu ababuwa Da sunan in ka karanta wannan so kaza ko ka lizimci wannan so kaza, za ka samu kaza. Amma akwai riwaya daga a'immar ta hana haddade wani lazimi wanda in ba daga ma'asumi ya fito ba. Ka ji wannan? Kana tare da ni? To, matsala akan batriya, su batriya dole zamani ne wannan nasu ne, domin a haka a'imma alaihi salam suka faɗa, balma sai sun yaƙi sahibul asr wa zaman, saboda zai zo da shi'ancin da ba sa buƙata, za su cewa koma ya ɗan Fatima, ba ma da buƙata da kai. Zai yaƙe su, daga cikinsu akwai mayya-mayyan maluma fuqaha na batriya. Sahibul asr wa zaman ba zai zauna lafiya ba har sai ya kawar da su. To, amma magana akan ni shakhsiya na, ni koyaushe na faɗi ni ba kowa ba ne. Ni wazifa na ne da nake saukewa ta iyar da saƙon iyalan gidan annabta. Ba zai yiwu ba in yi ma kowa daidai. Mutum mafi kyawun ɗabi'u da halaye da cikan asali shine annabin rahama. An ce masa mahaukaci, an ce masa ɗan sihiri, an ce masa asharar, komi an gayi masa, an cutar da shi. Saboda haka babu wanda zai zo ya hau wannan ƙadamin ya ce wai ba za a cutar da shi ba. Saboda haka komi zan iya yi, akwai ababuwa da yawa da waɗanda ni na ji da kunne na, da waɗanda wasu masoya na suka ji, amma wannan baya zaman mini dabaibayi ya hana ni in iyar da saƙo yadda na fahimce shi. Saboda haka dole ne waɗanda suke gani na na ƙi taka rawarsu, na ƙi bin ra'ayinsu, su kalle ni kuma su fassara ni duk abin da suka ga dama. Wannan ba matsala ba ne. Ina godiya sosai. Dukkaninmu za mu haɗe a gaban Allah subhanahu wata'ala a wannan ranan. Rannan ne Allah subhanahu wata'ala zai rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ina godiya sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Akramakallah, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana? Wa ke magana?
Barka da dare, akramakallah.
Barka ka dai, wa ke magana? Ina tambaya, wa ke magana? Salamu alaikum. To, layinka ya tsinke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa ke magana?
Muhammad Sani daga jihar Sokoto.
Wane Mujahid?
Muhammad Sani daga jihar Sokoto.
A Malam Muhammad Sani, na'am.
To shi ina da wani tambaya ne dangane da wani abu da mutanen mu suke na kasuwanci. Yanzu misali mutum ne kasuwanci da kayayyaki a shago.
Ban ji ba. Ban ji ba.
Mutum ne yake kasuwanci. Ina jina?
Ina ji yanzu.
Yauwa, mutum ne yake kasuwanci, sai aka ce masa kaya ya ƙara daga inda yake sare kaya. To shi kuma kaya daga shi yanzu zai iya kai wa kima bai kare ba.
Zai iya me?
Kayan da gare shi zai iya kaiwa sati guda ko wata guda bai kare ba. Idan bai je ƙara siyo wani kaya ba. To shi ne suke amfani da wannan dama na hannu da su kuma yana da hujjar da dole sai ya ƙara kuɗi kafin ya siyo wancan.
To, malam, shi in aka ce magana ne na kasuwa, ka saurare ni, babu wani nassi da ya haddade iya ribar da zaka ci ga abu. Amma addini ya buƙaci in zaka saye ka sauƙaƙa, in zaka saida ka sauƙaƙa. Ina fata ka fahimce ni. Amma a shari'a bata haddada in abu kasuwa ne kuma ba ƙarya kai ba, Ka yi rantsuwa ko ka yi ƙarya ka ce wa mutumin nan misali abin nan 1000 yake gare ka, ka ce mai kai 1200 yake gare ka, kaga ka yi ƙarya. Don haka in yana so ya saya 1100, kaga ai ba zai saya haka ba, dan kai ma da 200 ka sayo shi ko? Idan ba haka ba ne ka aje abu, babu wani abu da shari'a ta haddade cewa ba za ya kai kaza ba a shari'a, amma dai ana buƙatan ka zama mai sauƙi. Abin da ke faruwa na tashin farashin kaya, misali kai ka sayo abu wajen sarin shi ₦1,000 ka sayo, ka saro shi, kana nan kana talla, ka ji labarin cewa kuma yanzu kana nan kana sai 1100, sai ka samu labari yanzu a kasuwa wurin sari yana 1100 yadda kake sayarwa. Shi ne yake magana ai. In mutum ya yi ƙari a kai, ba laihi ba ne, shari'a bai hana yi ƙari ba, amma ba dalili ba ne cewa ai in ni tashi sai bai kai haka, ba dalili ba ne. Amma kuma shari'a ba ta hana ka ka ƙara ɗin ba. Ma daman ba ƙarya za ka yi ma mai saye ka ce kai ma 1100 kamo ma wajen saya. In dai ya gani ne ya saya a yi ciniki, ya yadda ka yadda, shi kenan halas ne. Bai da buƙatan wani abin nan ya yi ƙari ko bai ba. Amma shi a kasuwanci da ke gani, sauƙaƙa wanda yake wa musulmi, Allah yana sa ma kasuwanka albarka. Wannan shine abin da ake matlub, gar ka zama ka taimaka wajen jefa al'umma cikin kunci da garari. Wanda kuma gaskiyar magana shine abin da mafi yawan 'yan kasuwan suke yi. To, akwai tambaya na biyu ne?
Na gode sosai.
To, ina godiya sosai. To, na gode sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, malam, ka sake dawowa. Me sunan malamin?
Akaram kallah.
Mark.
Da dare.
Barka, me sunan malamin? Salamu alaikum. Ya Allah. Malam, kaman layin ka bai da lafiya ga alama. Bai da lafiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sheikh Ismail, ina wuni?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Ibrahim ne daga Accra, Sheikh Ismail.
Daga Adrawa?
Accra, da aka yi Ghana.
Ah, daga Accra, Accra. Na'am, Ghana. Na'am, to ina ji.
Sheikh Ismail, tambaya na nake game ga mace da ta yi armin mutuwa da wani. Sai idan ta bai kare ba. Ta yi tsammanin ya kare. Sai kuma ta kulla wani aure da wani. To kamar idan ta bai kare nan ba suka ya bari ya rabu da ita nan. To idan ta gama idan nan tana halatta gare shi?
Gawa kake magana ta halitta gawa? Ga mijin na farko ko na biyu?
Tana iddan nan.
Ka saurare ni.
A ga wanda ya arme ta tana iddan nan bai sani ba.
Kamar wanda ya aure ta bai sani ba a cikin idda.
Eh, sai ita ma bata sani ba.
Eh, tun da bisa rashin sani, Tun da rashin sani suka gina auren, ba bisa sani ba ne, babu haranci a wurin.
Eh, lalle bata kare ba.
Illa wannan auren su kulla ɓatacce ne.
Eh, kamar ya so ta kare nan yana iya yi da saɓani armen da mun yi, kamar an ce armen da'imin kan nemi matar da ke cikin aure ba ta yi.
Shi ko kuka ce
Ya halatta da ita ko bayan ta.
Eh, shi kan shi ai ba fatawa bace sarihiya ga wasu malamai. Wasu malamai bisa ihtiyadi suka zo da wannan, wasu marajai bisa ihtiyadi suka zo da wannan mas'ala din, da haka wasu sun halasta. Ka gane?
Na gane shi.
Yawwa, saboda haka kuma duk abin da aka gina bisa rashin sani shikenan jaiz, amma akwai sakaci daga ita mai auren, domin abin sani shine jini biyu ya kamata ta yi. Zai yi wahala a ce ta jahilci sanin ba ta yi jini biyu ba, zai yi wuya.
Gaskiya, gaskiya.
E, tun da jini ba wani abu mai zakkowa ba minti ɗaya ko ana kwana ya zo ya wuce, ba haka yake ba. Aƙalla sai ta
Dai ta zamo ya isa kuma.
Eh?
In ta zamo ya isa.
Shikenan, wata 2 kenan, ta ɗauki wata 2 kenan, ta ɗauki wata 2.
To, na gode.
To, ina godiya, ina godiya sosai. To, amin, amin, na gode. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Malam.
Ya Sheikh, barka da dare.
Barka ka dai. A gurguje, layin ka bai da kyau. Wa ke magana? Ka gabatar da kanka.
Ok, Yahaya Abdulrazak ne daga Birjitu, ƙaramar hukumar Ganjuwa, jihar Bauchi.
Kai, wannan sunan ban iya maimaita shi, kai haƙuri, na gode sosai. Yau ɗari ji shi. To, ina ji.
Ke to ya.
Ah?
Ya Sheikh, ya Sheikh. Kawai jinjina nake da ita, ban da wani abu.
Allah sarki, to ina godiya Malam Yahaya. A gaida mini.
Muna gaisuwa sosai.
Ina gaida ƴan uwa na garin ku. Sai ka koma faɗa min sunan garin. Ban yau ɗaya ji sunan wannan garin. A wace jiha ne?
Lalle jihar Bauchi.
Allah sarki, to Allah ya jagora. Ina godiya sosai.
Wallahi jihar Bauchi. Masha Allah, masha
To na gode, a gaida man sauran yan uwa insha Allah.
Insha Allah, sunan ƙauyen.
Hello?
Yawwa, Allah.
To abe abe, ina godiya.
Masha Allah.
To fi amanillah, fi amanillah. Akwai sunayen garuruwa daban-daban. To Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, ya bar kuma ƙauna da wannan yan uwantaka ɗin. Ina godiya sosan gaske. Kamar waɗanda suke kirayo mu, na. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tambaya ne?
Salamu alaikum.
Wa ke magana?
Suna Fatima ne daga Abuja.
Hajiya Fatima, Abuja, na'am.
Ina wuni, malam?
Lafiya lumi.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu malam. Ina da tambaya ne.
To Allah ya sa na sani. Na'am.
Dama karatun Qur'ani ne, idan mutum yana yi a zuciyar shi, idan bakin shi baya motsawa, sai na ji an ce wai babu lada. In har bakin na motsawa, kawai kana karantawa ne a zuciyarka ba tare da bakin ka yana yin karatun ba yana motsawa.
Na'am.
Shine nake so a ɗan mun ƙarin bayani.
Ya duk abun da ya zan abu ne a zuci, inda sake-saken zuciya Allah zai kama ku da su, ai wani ba wa zai tsira ma. Ko ba haka ba ne?
Na?
Inda sake-saken zuciya, duk abin da zuciya ya saƙa mummuna Allah zai kama bawa da shi, wa zai tsira kuma?
Gaskiya ne.
To yadda irin wannan zancen zuci wanda take saƙawa baka aikata ba, bai da wani sakamako, haka ne ba wani aiki da zaka zo ta irin wannan, ma daman ba niyya ba ne. Ba a karatun Qur'ani da zummanci a cikin zuciya ina nan ina yi, ana furtawa ne ko da sauti bai fita, to harshe ya motsa, shine tilawa. Shine tilawa, ba a tilawa a zuciya.
Na gane.
Insha Allah.
To na gode.
To ina godiya Hajiya Fatima. Na gode sosai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Shehun Al-Fadil.
Akramaka Allah, barka.
Ma barka ka dai, alhamdulillah. Malam Umar Ali.
Akramaka Allah, barka da.
Barka ka dai, ana lahiya?
Lafiya alhamdulillah. Akram, ina ce ina da tambaya ne guda ɗaya.
To Allah ya sa na sani.
Yawa, a cikin suratul Ra'd Allah madaukakin sarki yana cewa wa yaqulul ladzina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. To akan wallahi tambayan a nan shine wane ne wannan wa man indahu ilmul kitab din? Shine muke neman ƙarin bayani akai.
Wanda ake nufi da wa man indahu ilmul kitabi shine Imamu Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi. Kamar yadda A cikin Suratun Namli, inda Allah ke magana akan Annabi Sulaiman alaihi salam da yake cewa wa qala allazi indahu ilmu min alkitabi ne, yana ji ayan ko ita kuma a ilmu min alkitabi. To kaga shi kuma shine wasiyin Annabi Sulaiman, shi ba yana da ilimin kitabi ba ne gaba ɗaya. Imamu Ali ya fi sa ilimi. Saboda haka wannan da yake da ilmu min alkitabi a zamanin Annabi Sulaiman ba Annabi Sulaiman din ba ne, Asif bin Barkhaya ne wanda yake wasiyin Annabi Sulaiman salamullahi alaihi. Shi kuma na wannan ayan da kake magana shine wasiyin annabin rahama Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam, shine wanda Allah ke cewa wa man indahu ilmul kitabi. Shi ba minal kitabi ba ne, wancan ɓangare aka bashi, shi wanga yana da ilimin littafi ne. Kuma daga maluman ahli sunna kurkusa, in ka koma wani littafi da ake kira Nurul Mushta'il, Nurul Mushta'il min alkitabi ma nazala min alqur'ani fi Ali alaihi salam, a wannan littafin na Al-Hafiz Ahmad bin Abdullah bin Ahmad bin Ishaq al-Ma'ruf bi Abi Nu'aym al-Isbahani, kaji ba, wanda malami ne da ya rayu wajajen shekara 334 zuwa 300 zuwa 430, ya zo da riwayoyi a bisa ga makarantan ahli sunna wadda take nuna ita wannan ayan tana magana ne akan Imamu Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi, shine wanda Allah yake cewa wa man indahu ilmun min alkitabi. In ka koma a wannan littafi, shafin takarda 125, 125, rubbama mu kawo wani riwaya ɗaya a shafin takarda 125, ga yanan yake cewa wa mimma nazalat min al-ayati al-Qur'an al-Karim fil ibanati an uluwi martabati Ali alaihi salam. Yace yana daga abin da ya sauka wanda ke nuna, ya Allah, wanda ke nuna girman rutuba daraja Imamu Ali wa kashafi an maqamihi asami, kuma abin da ke gwada matsayin Imam Ali maɗaukaki, hiya al-aya, ce aya ta 44 min suratul Ra'd, daga suratul Ra'd. Wa huwa qawluhu tabaraka wa ta'ala, ce shine faɗan Allah wanda albarkoki suka yawaita ya ɗaukaka. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitabi. A ƙarƙashin unwani na 33 ya ce haddasana Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Ali bin Mukhallad haddasana Muhammad bin Usman bin Abi Shayba qala haddasana Zakariya bin Yahya qala haddasana Isma'il bin Sulaiman an Muhammad bin Hanafiya. A faɗan Allah qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab, ya ce huwa Ali bin Abi Talib alaihi salam. Da haka wannan littafi ne na ahli sunna, wanda kuma da ƙasa ke cewa Al-Hafiz Al-Haskani ya fitar da wannan riwaya a tafsir ɗinsa na aya maɗaukakiya a Shawahidu Tanzil, aya juz'i na 1, shafin takarda na 308, da dai sauran waɗansu masadir na ahli sunna. Amma wannan kurkusa ya tabbatar da wannan, kuma malami ne na ahli sunna, cewa tana magana ne akan Imam Ali da Abi Talib alaihi salam. Na'am. Akwai tambaya ne?
Yawa, to aka afuwa, na ce to wannan alkitab ɗin da ake magana nan a karama kalla, wani alkitab ne wannan shi?
Duka littafi da Alƙur'ani ɗin wannan da yake hannunmu, ai babu wani masaninsa in ka fi cire Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam saman Imam Ali alaihi salam. Sannan littafani na mutanen farko waɗanda Allah ya baiwa Annabi Adam alaihi salam, da littafin da Allah ya baiwa Annabi Ibrahim da Musa da Isa da Nuhu, duk littafin da Allah ya ba annaban na gabace mu, to wannan littafin Allah ya ba manzan Allah su, ya san su. Shi ko manzan Allah sallallahu alaihi ya sanar da Imamu Ali, dan hakan ga shi yan masanin littafi ne. Yalla ka fahimce ni?
Na fahimta.
To sai me?
Wannan dai shi ne alƙur'anin da ake magana in alkitab min alkitab ilmin
Da shi yana ɗaukan Ƙur'anin kansa idan ya san littattafan annaba wanda ba nashi ba.
Irin Ibrahim da Musa da Isa. Ina wa shi Qur'anin kenan? Saboda haka duk gaba ɗaya abin da an littafi wanda ake dangana shi ga Allah subhanahu wataala na ilimi na Allah, to wanda Allah ya sanar da manzon Allah, to Imam Ali ya san wannan littafi. Dan haka Asif bin Barkhiya ya san Alqur'ani? Sai Allah ya ce wanda aka baiwa ilmun min alkitabi, ya san Injila? Sai aka ce wanda aka baiwa ilmun min alkitabi ba duka ya sani ba shi. Shi ko wannan ya san su gaba ɗaya.
Na'am, shukran a garan.
To ina godiya sosai. To ina godiya sosai. To ina godiya sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh, barka da
Barka ka dai, wa ke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Hassan.
Hassan, Malam Hassan, sannu da ƙoƙari. Na'am. Daga wani gari? Daga ina?
Ya Sheikh, ina Konni.
Eh? Alo? Ina?
Oui, Konni.
A Konni, masha Allah Hassan, to ina jin ka.
Ina da tambaya ya Sheikh.
To Allah ya sa na sani.
Dangane da mutuwar wanga tsinanne wanga Muawiya.
Na'am, la'anatullahi alaihi. Ina ji malam.
Tambaya ta biyu kuma.
Eh.
Tambaya ta biyu dangane da Ali Shirazi.
Alkiram.
Na ga cikin kawaɗin baban ga Almahdi. To na rasa gane wani na ayyayan Sadiq Shirazi. Muhammad Shirazi ko Muhammad Rida Shirazi.
To. Me kake tambaya game da Muawiya, me kake tambaya ne?
Kama sababin mutuwar shi.
Muawiya?
Eh.
Kaman sababi kashe shi aka yi ko komi?
Eh, shi ne sai sani.
A ba kashe, mutuwa ya ta ɗabi'a, ba kashe shi aka yi ba. Haka Allah ya halakan da shi bisa lokacin sai Allah ya halakan da shi.
Allah ƙara mai nauyin ƙasa.
Amin amin, da ya ƙara hura mai wutan jahannama.
Amin amin.
Sannan su waɗanda kake magana, shi Al-Mahdi a Shirazi, Mahdi Shirazi ridwanullahi alaihi mahaifi ne. Sahibu Saura. Amma shi Muhammad Shirazi shine yayan Sayyid Sadiq Shirazi. Ka gane? Wanda ake ma taken Sultanul Mu'allifin, wanda ya wallafa sama ga littafi 1000, shine Muhammad Shirazi rahimahullah. To yayan Sayyid Sadiq Shirazi ne. Wancan da kake magana Rida a Shirazi. Kana fahimta na? Muhammad Rida al-Muqaddas ko? Shi kuma ɗa ne ga wancan yayansa, ɗan wansa ne.
Eh, na gane na.
To ina godiya sosai.
Kana gode.
To na gode. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, barka da dare malam.
Barka ka dai malam. Na'am.
Mai magana Yusuf na Sharifai Wase, Plateau State.
Malam Yusuf na Sharifai. Na'am, ina jin ka.
Eh, alhamdulillah malam. Malam, ina da tambaya ɗaya da kuma neman haske akan wani al'amari.
To Allah ya sa na sani.
Tambaya na farko shine mutum ne yana neman wani biyan buƙata gun Allah, sai ya bakance akan in Allah ya cika masa wannan burin nashi azumi.
Me zai yi?
To sanda azumi.
To.
Na'am, to sai Allah ya cika masa wannan burin nashi. Kuma sanda bukatan nasa ya biya, sai shi sai wata matsala na rashin lafiya ya kama shi haka. A taƙaice ba zai samu damar yin azumin ba. To yanzu zai jinkirta ne kafin ya samu lafiya ya azumin, ko kuma akwai wani aikin da zai yi ne maimakon wancan aikin?
Abin da ka yi wa Allah alƙawari na yin azumin shine za ka yi. Amma dama ai shi azumi ba a yi ne halin tahiya, ba a yi ne a cikin rashin lahiya, duk ɗai nafila ne ko wanda ya zan wajibi, irin na Ramadan ko wanda ya zan wajibi da alwashi bakance. Da haka wannan azumin, a bisa ga yadda ka yi tambaya, idan ka yi bakance, Allah in ka min kaza za ni azumin kwana kaza, to in bukatan nan ya biya, wannan azumi wajibi ne.
Na'am.
To sai me?
Sai kuma neman haske ne nake akan wannan muhimman idijjika guda biyu na iyalan gidan manzon Allah. Na farko da maganan Idil Gadir, maganan Idil Farhatul Zahra. Wato kamar yadda kowa muka sani cewa idin Ahlul Baiti na wilaya, yanda manzon Allah ya neman muminai su sallama ga Imam Ali, aka samu wanda suka yi raddi ma Allah, suka yi raddi ma manzon Allah Imam Ali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am. Ya ga wayannan ya tabbata su munafukai ne, a wani ruwayan kuma kafirai ma ake kiransu. To sai aka zo maganan idin na Bara'a.
Farhatu Zahra.
Samu wasu daga cikin gida suke a wasu suka yi raddi ma Allah, suka yi raddi ma manzon Allah kan wannan idi na Bara'a. To yanzu abin da ke min yawo a ƙwaƙwalwa shine waɗancan da suka yi raddi ma Allah da manzon Allah kan idi na wilaya. Ga mu kuma ga abin da kuma a'imma suka faɗa kansu. To waɗannan kuma da suke cikin gida kuma suka yi raddi ma Allah da manzon Allah akan wannan idi na Bara'a. Shin me mahangan shari'a?
Mahangan shari'a shine sun yi raddi ga maganganun a'immatul athhar salamullahi alaihim. Me raddi ga maganganun a'imma, wanda daga babban hadarin batariya da suke rayuwa ko suke akai shine yi wa a'immatul athhar raddi. Duk sanda wani riwaya ya zo wadda wannan riwaya ke nuna bara'a, to sai sun soki wannan riwaya ido rufe. Duk sanda wani aiki wanda yake a'immatul athhar sun koyar da shi'a wannan aikin, ko sun umurci 'yan shi'ansu da wannan aikin, batri a wannan zamanin zai zare takobi ya yaƙe sa iya ƙarfinsa, saboda haka ƙaramin al'amari su munafukai ne.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Wannan kenan.
Na'am.
To, akwai tambaya ne?
Ke sannan a ƙarshe ina jaddada wilaya na ga manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka, da kuma tsinuwa ga Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa da dukkanin masoyansu na farko da na yanzu.
La'anahumullahu la'anan wabila. Ina godiya sosai, Malam Yusufu Sharifai.
Da Allah ƙara jagoranci na.
Amin, amin, ina godiya. Amin, ina godiya sosan gaske. Su batriyawa ba su da addini ne. Domin na farko asasinsu na farko na bauta Allahnsu shine yardar da waɗansu halittu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Malam, da fatan kana lafiya.
Ya, alhamdulillah.
Ya Ahmad ne daga Kano.
Okay, Malam Biliya Ahmad.
Na'am.
Na'am, akwai tambaya?
Tambaya ce da mu, na'am. Tambaya ce akan malam, idan yanzu misali aka yi rabuwa ta aure, mace ta gama idda.
Ina ji. Ko layin ya tsinke? Salamu alaikum. Malam Biliya. Layinka ya tsinke. Layinka ya tsinke, Malam Biliya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam ya Sheikh.
Na'am, malam. Wa ke magana?
Sunana Hayatu Muhammad Abubakar daga Abuja.
Malam Hayatu Abubakar, Abuja. Na'am.
Malam, ya ƙoƙari, ya aiki?
A sai godiya Allah, alhamdulillah.
Malam, ina da tambaya ne kaman guda biyu haka.
To, na'am, ina ji na ɗaya.
Malam, kafin yi tambaya, akwai wanda kace garin sun nan, ai wani gari a Bauchi State.
Okay.
Mai suna Bichitu.
Mina na? Bichitu.
Burjitu wato Hausa ne ba Turanci ne Hausawa suka mai da shi haka.
Ok, Burjitu, ban taɓa jin su Ban taɓa jin sunan garin ba ne, malam.
Sai ana cewa Burjitu.
Burjitu.
A wani gari na a Ganjo local government dina ne.
Ok, masha Allah, Burjitu. Tu.
Malam, tambayan da nake so shine akwai kamar wani hadisi a Usulul Kafi haka yake magana cewa kada a yi sumbanci hannu, ana sumbanta hannun kawai daga imamai.
Imamai sai ma'asumai, sai ma'asumai, na'am.
Yawa, to kuma sai nakan ga wasu clerics na Shi'a ana sumbanta hannunsu.
To. Shi wannan abin da yake faruwa, akwai sumbanta hannu wanda ake yi dan tawadu, ƙanƙantan da kai. Ma'ana wanda yake ya wuce ka sai sumbanci hannunka. Ta wannan fuska yake zuwa. Ina fata malam ya fahimce ni.
Na fahimta. So So idan
Aha. Amma akwai waɗanda su ko ba ta wannan fuskan suke yi ba. Wala Allah suna ganin wasu na yi sai suna ɗabbaƙawa. Kawai kana ga kana son malaminka ko yana da girma gare ka, sai ka dinga yi mai. Shi kuma bai hana ka. Sai ga ka girmama shi, ka kambama shi.
To amma mutum bai saba da wannan hadisin ba kenan.
A ai shine nake ga ma magana saba, an gama sabawa, ai na faɗa ma dalili.
Ok, na fahimta.
Eh, shine. Na'am.
To tambaya ta biyu malam, kama akwai ni karatu da nake ji kake bayani ne ban ji da kyau ba. Maganin cewa a ranar Juma'a ana mutum zai yi sallah azahar, zai yi shi da karatun a bayyane.
A bayyane ga.
Kusan ƙarin bayani haka.
Bayani haka yake, Allah ji malam, in dai ranar azhar ce ta ranar Juma'a, to bayyana karatu ake yi, ba a ɓoye ake yin sa ba. Haka bayani yake.
Ya shafi har da mata kenan.
Eh to, ai ita da ma mace hukunci na bayyanawa da ɓoyewa ya faɗi a kanta. Kiran sallah igama ya faɗi a kanta, ba ita ake magana ba. Kai da ke da wazifan asirtawa ga sallan azhar, kai ake magana da kai a sallan azhar ta ranar Juma'a, to ka bayyana.
Na'am. To Malam, yanzu to kuma maganan malam, ina magana hadisin da manzo Allah ke cewa sallallahu alaihi wasallam, dole ban san dai manzan ƙarfin hadisin ba.
Dama wazifan ka ce.
Cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku sallah kamar yadda ku gani ke yi. So mata kuma malam ba za su, manzo Allah yana bayyana karatu kuma su suna koyewa ba.
Bai da alaka da wannan, domin ai akwai hukuncin da yake addini ya zo da shi wanda keɓaɓɓe ne ga namiji. Akwai saƙon da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam da koyarwa shi wanda keɓaɓɓa ce ga namiji, akwai wanda kuma keɓaɓɓa ce ga mace kawai. Ina ba ta fahimce ni. Idan an ce in ka ɗauko wannan, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi jihadi ko bai yi ba?
Ya yi jihadi.
Ai, akwai jihadi akan mace ne?
A'a.
Babu jihadi, saboda haka hukunci ne mabambanci. Da wani mutum ne ka ɗauko, na'am, amma nan tun da ita mace ce, komi na ta tauyayye ne, wadda ka barin sallah.
Haka.
Ka gani? To sai me?
To malam, sai kuma still ko da ke ka shawo magana akan wannan. Dai kuma still za mu sake yin bayani a tambaya kai. Shine maganan sallah jami'i ɗin nan. A kan ka sha yin bayanin cewa
Na yi ta magana akan cewa sai halin da dora kawai, kuma in ka bi su ga yadda ake, ina ji.
Na'am, so mutum zai iya zuwa misali sallan Juma'a kuma zai yi azhar.
Eh, amma ai babu wani dalili in ya sallame raka'an shi biyu ka wuce, ko ba haka ke nufi ba? Sannan tun farko me zai ne zai kai ka sallan sauraron ni, tun farko me zai kai ka masallacin Juma'a in ba ka nufin kai Juma'a? In zai kai ka?
Na fahimta, kuma sallah kamar sauran sallolin.
Amma naka ne, saurara ni, naka ne in ka zo kafin yin juma'an ka yi azhar ɗinka, daman ka ne. Naka ne in ka zo aka yi juma'a aka ƙare, nafila ce, ka tashi ka yi azhar ɗinka.
Na fahimta. To kamar kuma sallan hamsu sallah da ake misali a masallatan unguwanni, mutum zai iya zama kawai ya sallan shi ko kuma?
Malam, na yi ta gayin wannan, Malam Hayatu. Abin da ke faruwa, wani rauni ne ya zo wa 'yan Shi'a hususan a Najeriya, shine na rashin yin masallatai. Duk wannan matsalan daga nan ta fito. Yanzu duk ɗan Shi'an da kake yi wa magana ba a bin ahli sunna sallah in ba dole ba, sai ya ji ka ɗauko ton 1000 ka ɗora kan kansa, ina zai sa kansa? Ba ku da masallatai, kullum da ahli sunna kuke yi, rabe-rabe kuke cikin masallatan ahli sunna. Shine babban mushkila ɗin. Amma yanzu shi ahli sunna, yanzu ɗan izala na damuwa kullum yana tambayar malami ne wa zai bi sallah. Ina ruwan ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a? Wannan hisabi kawai a yi tambaya gobe a dawo sai ɗan Shi'a gawa ga mas'ala. Ɗan izala ya ƙare da wannan mas'ala ɗin, ya gama da ita. Ina fata ka fahimce ni.
Sorry, na yi tambayar na. Na fahimta, tambayar na suna yawa. Allah, akwai taci ko last week ne da kake magana akan karuhi sallah a bakin riga, bakin kaya, in dai ba ana wani juyayi ba haka. To kuma sai na ga yawanci mostly yan Shi'a za gansu da baƙaƙen kaya, mu especially mata haka, kusan koyaushe masu.
Wannan hijabi ne yayi. Mun ƙare wata magana ɗazu akan wani abu wanda ya shafi hukuncin namiji da hukuncin mace. Shi hijabin ne na mata launi ne baƙi ne asasan. Da ranan bikinsu da ranan jinazan ta'aziyyarsu duk shi suke sawa, ko ba haka ba ne? Kai ko ranan da kake ta'aziyya ɗaya kake saka shi, ko ba haka ba ne? Ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. To insha Allah malam.
Malam, ƙarshe kawai ka yi haƙuri a ƙarshe.
Ba wani abu.
Da kake yawa karantar da kake mostly ana sawa irin online, kamar da na ji kana magana an yi tafsira na Alhamis haka saboda matsalar internet.
Internet, eh, gaskiya ne.
To malam, roƙo muke da shi, misali tunda ku Allah ya sa kuna yin sallah, misali sallan juma'a haka a masallaci. So in hali zai yi mana, ko tunda mu ba za mu samu zuwan sallan juma'a mu muna wasu gurare, ko da huɗuba din sai ana sa mana online muna ji. Saboda wasu za ga suna sa ɗan hudubobin a lokacin da ake mutum zai saurari huɗuban da ko dai bai je masallacin ba.
Ni a Konni ina da masallaci, amma ba ma yin sallah ɗin juma'a a wurin. Don wasu dalilai. Dalilan na farko shine siyasoshin da nake fama da su. Wasu 'yan Shi'a suna ga wurin yadda ka san coci ne. To kaga babu buƙata, wa za ka yi masallan juma'a ɗin?
Gaskiya ne.
To saboda haka wannan yasa yalla mustaqbal a gaba mu yi, ko yalla bayana a yi, amma dai ni ba na yi yanzu haliya a nan Konni don wannan dalili ɗin. Amma irin Yamai su suna nan suna yi. Ba ma masallacin juma'a guda ke da kwai ba Yamai, amma ni na Konni ga dalilin da yasa ba na yi, wannan shine dalili ɗin. Ya kamata ya zama sallan in za a yi ta ya zama almuhimmu muna tare da muminai ne. To kuma wayannan ababuwan za su iya haifar da wasu ababuwa, ko in ce ina ganin ba su kai mustawan ba su, ko ba su shirya haka ba. To wannan yasa ba na yi.
Na'am, na fahimta.
To na gode. To ina godiya sosai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da wani lafiya.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya gajiya, ya aiki, ya ji daɗi. Misbahu daga Bauchi.
Malam Misbahu, na'am.
Ina da wata tambaya guda ɗaya.
To ina ji.
Ko malam, me ake nufi da wahada, ɗan wahada da takari? Kuma suwaye?
Bai dame ni suwa ba ne, sai dai in gaya maka abin da ka tambaye ni, ma'anan wahada da takribi.
Wahada kamar wata da'awa ce wadda take kira zuwa ga ittihadi ɗin aƙidu da mazhabobi. Kana fahimta na? Shi ɗan wahada yana la'akarin, in zan baka misali ka gane. Addinin Musulunci ka kalle shi kaman kogi. Kaga wannan kogin? Ko baka ji na? Akwai hayaniya inda kake.
Ina jin ka malam, ina jin ka.
To kana gane ma'anan kogi ko a ce kogi?
Eh, ina ganewa malam.
To kogi a cikinsa akwai kifi, akwai kada, akwai kwaɗi, akwai haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
To shi ɗan wahada yana la'akarin duk waɗannan halittun da a ƙarƙashin wannan kogi daidai suke kuma kana fahimta na?
Ina jin ka malam.
Kuma shirye yake mu'amalanci kada yadda yake mu'amala da kihi. Shirye yake ya kalli kwaɗo kallon da yake makada. Wayannan su 'yan wahada. A gurguje, shi addini duk abin da ya kwaso, da ɗan izala da basalafe, na'am, da ɗan ɗariƙa da ɗanwa da ɗanwa, tun da dai cikin addini suke, wai abu guda ne. Kana ji na? To yalla malam bai tare da mu. To saboda haka mu abin da muke itibari a kogi, kihi mun ka sani, kada mugu ne. Kuma babu wanda ya iya gwada mana kada ba mugu ba ne mu karɓa. Abinda muka sani a ruwa, kwaɗo ba abinci ba ne. Babu wanda zai ce mana tunda dabbar ruwa ce halas na a ci. Don haka dan addinin Musulunci ya haɗa mu da ɗan izala ko ɗan ɗariƙa ko bai nuna mana mu ce maka wai shari'a kake a kai, kai ɓatacce na, sai ka bi iyalan gidan annabta 100%. Ba yadda za a yi ka bi Maliku mu ce ma shirye kake, a ɓatacce kake kai da Maliku. Yalla ka gane ma'anan ɗan wahada? Shi ɗan wahada duk abin da lauje ya yayo ciyawa ne, in dai ka amshi sunan Musulunci daidai kake. Ka fahimci matsalan inda take ko?
Malam, na fahimta.
Daga nan suka yi taɗawur, suka ci gaba har suka fara magana duk addinai ɗaya na, duk mazhabobi gaskiya ne. Dama asalin ɓata haka yake farawa. Yanzu sun cimma wannan matuƙa gaya cewa dukkanin addinai abu gudana, dukkanin mazhaba daidai na, babu wata mazhaba ɓata. Duk waɗannan mazhabobi, Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, dawa dawa da waina, duk daidai ake. Kaga abin ya koma wasa ko?
Gaskiya.
Yanzu kawai abin da nake so in kwatanta maka, da Jos da Kaduna da Lagos da Ibadan da Sokoto duk abu gudana, gari gudana. Ka ce kaga dai bai yiwa ko?
Gaskiya ne, ba zai yiwu ba malam.
To wannan shine ma'anan yan wahada. Taqribi shi ma kusa ga wahadan yake, illa ma'asasoshi ne guda biyu, ƙungiyoyi ne ƙwara biyu. Su ma wai abin da suke muhawala kusato da mazhabobi. Daga cikin aikin da 'yan taƙaribi sun ka yi, kana ji na?
Ina jin ka malam.
Shine yadda za su yi su karya shamaki tsakanin wannan aƙida da wannan aƙida, tsakanin wannan mazhaba da wannan mazhaba, a yo kusa da juna. Don haka ko rubuce-rubuce suke yi, za su yi rubutu sai su gwama. In aƙida ne, za su yi ƙoƙarin kawo matsakaiciyar aƙida Shi'a wadda ta yi kamar ta ahli sunna, sai su hidda littafi. In riwaya ce, za su yi ƙoƙarin ɗebo tsakuro riwayoyin 'yan Shi'a wanda suka yi kama da na ahli sunna, sai su gwama. In fiqihu ne, za su yi ƙoƙarin jayo aƙida fiqihun Shi'a da nawa da nawa, sai su gwama. Kana fahimta na? Shine ayyukan da suka sa. Almuhimmu, abin da suke fata ko suke guri shine gaba ɗaya, kaman da Turanci suna cewa interfaith ko? Kana ji na? Su ne suke ce ma interfaith, ina ganin da Turanci ko?
Eh, haka ne malam.
To don haka zaka gansu, to don haka zaka ga sun wasa a ruku'a ɗinsu har da Kiristoci da kowa sawa ake yi. To ala halin, wannan misalin ni baka tamkan kogi ne. Mun sani akwai kada a ruwa yake, akwai kifi a ruwa yake, akwai kwaɗo a ruwa yake. Amma mu a cikin kogi in mun ɗauko ma kifi muke kamawa, kada mugu ne, ba ruwanmu da shi. Da haka a cikin addinin Musulunci Shi'a ɗaya mun ka sani, duk abin da ba ita ba ɓata ne.
Gaskiya ne malam.
Wannan shine matsayin mu. Ina fata malam ya fahimce ni.
Malam, na fahimce.
To na gode sosai gaskiya, na gode insha. To ina godiya. Ai ban sani ba ko lokaci ya kawo jiki. Na'am, akwai ɗan sauran lokaci kaɗan wanda in Allah ya yarda in wasu kiraye-kiraye sun shigo biyu zuwa uku, na san za su zama wa na ƙarshe. Saboda haka waɗannan mawaƙif, hususan waɗanda yanzu nan wadda take uwa da makarɓiya a duniya akan su ita ce daular Iran. Ita ce take da uwa da makarɓiya. Duk wani da zaka ga yana naci kansu, to daga ita ke ma aiki. Khalas. Saboda haka hadafin daular Iran akan wahada da ta kafe akai shine suna da ahli sunna a cikin ƙasarsu, kuma suna son su zama cewa su wakilan 'yan Shi'a ne, kuma wakilai ne na ahli sunnan ƙasarsu. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, Iran na da hadafin samun ƙawance da irin Saudiya da Misira da Jordan da Qatar da wa duk sanda aka yi wani taro irin wannan, babban alƙala shine kuna ɓacin sahabbai. To wannan shine dalilin da yasa Iran ba ta ƙasa a gwiwa a wajen kawar da duk wani abin da ke kawo rarraba tsakanin ɗan Shi'a da ahli sunna. Amma daban-daban muke tun harko, kuma babu wanda isa ya haɗe mu. Kuma sannan addinin ba ɗaya ba ne, kuma bai zama ɗaya har abada, bai zama ɗaya. Don haka ba a haɗa gaskiya da ƙarya su zama ɗaya, ba a cakuɗa duhu da haske a ce muna ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hai, malam, layin nan naka yana gardama. Yana gardama. To saboda haka da ta wannan hanya suka halaka aƙidan 'yan Shi'a da yawa, suka mayar da su Batriyawa. To kuma da yake da yawa mutane suna bisa ga addinin mazaje ne, shikenan ran kiyama dai za a yi nadama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ta malam, layin nan naka yana gardama sosai. Yana gardama sosai. Ka yi ta ƙoƙari amma dai kuma kiran ya ta'azzara. Aha. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Bila Ahmad ne malam.
To Malam Biliya Ahmad, layin ya baka wahala, faɗi tambayanka kawai in akwai.
Yawwa, na ce idan mutum ya yi saki, to da ya yi sakin kuma matar ta gama idda da kusan shekara, to sai ya buƙaci zai dawo da ita. To ya abin yake, zai dawo da ita ne sai an ƙara ɗaura wani auren ko kuma kawai?
Malam Biliya, ba kai kace ta ƙara idda ba?
Ta ƙara idda.
To bayan ta ƙara idda ko biye alaƙa ta yanzu da ita babu sadaki?
Ai Malam Biliya, ba wai shekara ba, ko da kwana ɗaya ta ƙare idda, sai ya koma biyan sabon sadaki in ta yadda a ɗama. Hello? Kana ji na ko?
Na'am, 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 ina ji.
To, saboda haka da zarar an ce mace ta ƙara idda, to magana ya ƙarasa kuma. In dai aka ce za a sake ɗama aure sabo, to sabo ne za a ƙullawa. Wancan babu shi kuma.
Sannan kuma sai da yardar ta ma a hakan in ta yadda.
Eh, ba ta ƙara idda ba, ai ta hita daga cikin abin gana ka ko? Ta hita daga cikin zimma ɗinka, yanzu zaman kanta take ai, baka da iko kanta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
An yi lafiya.
Alhamdulillah.
Muhammad Awal Sa'ad.
Malam Muhammad Muhammad Awal Sa'ad, Adamawa.
Mufi Adamawa, Najeriya.
Na'am, to, ina ji.
Alhamdulillah. Muna jaddada mubayan Annabi da iyalan gidansa.
Na'am, Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait.
Allahumma amin.
Na'am.
Wato tambaya ta, ina so in samu ƙarin haske ne akan risala amaliya ɗin nan, ko akwai shi daga cikin karatuttukan ga wanda suka shuɗe, ko za a iya samu wanda za mu samu za bayani sosai game da matsalolin sallah ɗin nan, ko babu a cikin.
Risala amaliya, gaskiyar magana na soma karatun ta tun wancan lokaci da muka aje, har yanzu ba mu samu dama mun koma ba. Ina fama da tahadduduka da yawa ne akan mimbari, to saboda haka har yanzu ban iya komawa akan ta ba. Amma ina nan da fata da guri a raina na in koma dan su nake in karance ta gaba ɗaya. Amma dai hakan bai yiwu ba gare ni har yanzu. Na'am.
To, shikenan, iya tambayin kenan.
To, ina godiya sosai.
Akwai karatutukan ne don na bibiya sosai.
Eh, akwai iya wa'annan zaman da ka sani, iya wa'annan zaman da ka sani, iya wa'annan ban wuce gaba ba, kuma mun yi ta shan alwashin komowa, Allah bai yarda ba. Saboda haka insha Allah kuma zan dawo akan su in Allah ya yarda.
To, babu laifi.
To, ina godiya kuma ina bara addu'o'inku, ina bara addu'o'inku.
Allahumma amin.
Na gode sosai.
Allah ƙara taimako.
Amin, amin, ina godiya Sheikhuna Fadil, na gode sosai. Tayyib. ‘Yan uwana masu mutunci, akwai basuka da yawa da suka ratayu a kaina wa'inda ban iya sauke su ba. Ni ɗan adam ne, ina da rauni sosan gaske. Ina da kuma ƙalubale sosai sosai akan mimbari. Amma da inayan Allah subhanahu wata'ala, lokacin da irin wannan tahaddin ya kau, to komai zai komo daidai. Wayannan karatuka ni kaina ina jin damuwa rashin ci gaba da su. Hususan akwai irin karatukan mu na Usulul Kafi, wanda gurina ne, hadafina ne in ga na fassara shi da harshen Hausa. A haka risala amaliya ta Sayyid al-Marja Sayyid Sadiq al-Husaini Ash-Shirazi dama zilluhu al-warif, duk wayannan ababuwa ne waɗanda suke a gabana. Akwai bahasoshi masu ƙima, masu ƙaddari da na yi na aje, waɗanda in zauna in karanta su ya zama aiki. Saboda haka ina iya yin iya abun da nake iya yi ne, mutum baya iya wuce gudunsa. Inda kowace ranar Allah in zauna in yi program uku, ban sani ba cewa iya lokacin da nake buƙata in iya ɗarhi ko zuba waɗansu ababuwa da suke gabana. To saboda haka mutum baya wuce gudunsa, zan ci gaba da yin iya ababuwan da suke iya yiwuwa gare ni. Waɗanda kuma suka sha gabana, to wani al'amari ne kuma Allah ya sani na iya yi na, ni ɗan adam ne. Amma akwai ayyuka a gabanmu sosan gaske waɗanda nake ta muhawala da haƙoron ganin cewa in Allah ya min jinkirin kwanuka ya zama cewa na yi su, hususan bisa a wannan a duniya Hausa da harshen Hausa in Allah ya yarda. To saboda haka ina ganin idan wani kira bai shigo ba daga yanzu, to yana iya zamo muna cewa wannan za mu rufe layi Ya zama wannan shine zamanmu, ƙarshen zamanmu na majalisi na 45, sai in mun sake haɗewa da ku a wani majalisi daban. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Isma'il Garba yaqul: taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ma'a salam ya ahbab Rasulillah.
Gun waɗanda ka baiwa tun azal. Ya Rasulu, ka zam gata garan, ya Muhammadu, kai mini agaji. Alfarma ce ni zo biɗa gun waɗanda ka baiwa tun azal. Zuriyar Ibrahim kun cika, masu baiwa ne ku tun azal. Ran da baƙin Allah sun ka zo, maraƙi ya soya lahazal, wata tarba sai ‘yan arziki, ɗan gida na karimci sayyadi. Kai gidan ga akwai girma garai, taskar sirrin Allahuna, rahamar da ilahu ya rarraba, daga nan ne ta haɗe ko'ina. Gani na zo neman lamuni gun kogin baiwar Rabbana, don babban ɗakin Fatima, lulluɓe ni da khairi sayyadi. Gani ba tsaraba na zo a nan, ba za na kai goro Shagamu ba. Ya Rasulu, ka zam gata garan, ya Muhammadu, kai mini agaji. Gani ba tsaraba na zo a nan, ba za ni kai goro Shagamu ba. Balkisu da tarin dukiya bata karɓu wajen Salmanu ba. Tsaraba ta jini ce za a bai, ita fara miye za ta bai? Na riko da hijabin Fatima, kau da duk matsala ta sayyadi. Son ka ya haɗe dukkan zuciya, shi ke lallashin zuciya. Ba dan ƙaunar Muhtaru ba, da bani da hutun zuciya. Raunin da garan kan zuciya, kai ne bandejin zuciya. Na sanya Abu Talib gaba, arziki na ka nema sayyadi. Da sasari na zo ga kafafuwa, kwance mini kar da na sha wuya. Ya Rasulu, ka zam gata garan, ya Muhammadu, kai mini agaji. Ga bakin bawan ga na Fadima, ka zo ka jiƙa mini zuciya, ka tsare ni ga sharrin makirai, ka hane su su sani cikin wuya. Domin ƙaunar ka ga Fatima, ka zamo gata na sayyadi. Annabi, na rantse da Imam Ali har da babban ɗakin Fatima. Kwakki ka ba zan karɓe shi ba, ko ubana ne ya ji huɗɗama. Banu Umayya ‘yan gadon tsiya, Rabbana ce.